Wai kuwa ko kun san asalin wanda ya haɗa auren Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira? Sanin kanku ne cewa aure baya taɓa haɗuwa ba tare da an ga juna ko kuma an ji muryar juna ba. Wanda a zamanin da ne za a kawo maka mace baka san ta ba, ba ma ka san daga ina take ba, kuma mahaifinka ko mahaifiyarka ta ce ta aura maka wannan mata. Amma a wannan zamanin, musamman a ce kana da abin hannu, sai ka ga damar wacce za ka kula ko kuma wacce za ka aura, domin cewa su kansu matan idan har baka da abin hannu ko kuma muhalli ko kuma sana'a, ba ma za su tsaya su baka muhimmanci ba. Ashe asalin abin da ya haɗa auren Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira wani ɗan fim ne wanda yake a masana'antar Kannywood ɗin, wanda ta sanadiyarsa shi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya auri Aisha Humaira. Akwai wata tattaunawa da aka yi da Bashir Mai Shadda, wanda Hadiza Gabon ɗin take mishi tambayoyi a zauren Gabon, inda a nan ne ita Hadiza Gabon ɗin ta tambaye shi akan cewa an yi bikin Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira, amma ba a ganka a wajen ɗaurin aure ko kuma fati na bikin ba. Me yasa? Bashir Mai Shadda ya kada baki ya ce abin da yasa ba a gan shi a wajen ɗaurin auren Dauda Kahutu Rarara da kuma ita Aisha Humairan ba a nan shine lokacin da aka ɗaura auren baya nan ne, lokacin ya tafi Legas aka ɗaura auren, kafin dawowarsa sai jiya an ce an ɗaura auren Dauda Kahutu Rarara da kuma ita Aisha Humaira, wanda bai samu ɗaurin auren ba har ma bikin gabaki ɗaya. Sai dai ya yi musu fatan alkhairi, wanda ya kira angon da kuma ita amaryar a waya, sannan ya yi musu fatan alkhairi kamar haka. Ya ce ya kira shi angon a lokacin da aka ɗaura auren, sannan ya mishi fatan alkhairi, sannan kuma da rayuwa mai ɗorewa da amaryarsa, wanda daga baya ita ma ya kira amaryar ya yi mata fatan alkhairi da kuma rayuwa ta farin ciki a auren nasu dai. Sai dai ya bayyana cewa mutane ne ba su sani ba, amma asalin haɗuwar Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira shine makasudi, inda ya ce akwai ɗaukar bidiyon wata waƙa ta Dauda Kahutu Rarara mai suna Jihata, wanda shi Bashir Mai Shaddan ya zama shine furodusa a bidiyon wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara, sannan Ali Nuhu shi kuma ya zamanto shine darakta a bidiyon waƙar. To bayan an yi shooting ɗin bidiyon waƙar ne an kammala. To dama shi Bashir Mai Shadda ya bayyana cewa idan har ya yi aiki, to yakan sa 'yan matan nan na jaruman Kannywood wanda yake shiri da su suke wasa da dariya, sai ya tura musu wannan bidiyon ya ce dan Allah su yi masa reposting saboda wannan aiki ya samu karɓuwa. Ai kuwa haka aka yi. Da aka gama ɗaukar bidiyon waƙar Jihata, sai Bashir Mai Shaddan ya tura wa wasu matan Kannywood ɗin wannan bidiyo domin su yi masa reposting ɗinsa a shafukansu. To a cikin wayan da ya turawa har da Aisha Humaira. Ai kuwa Bashir Mai Shadda yana tura wa Aisha Humaira wannan bidiyon, ya ce ta yi masa reposting ɗin wannan aiki da suka yi na bidiyon Jihata. Nan take kwa ta yi sharing ɗin bidiyon ga mabiyanta. To a lokacin da ta yi sharing ɗin bidiyon, to ashe shi Bashir Mai Shaddan yana tare da Dauda Kahutu Rarara a wannan lokacin. To suna cikin hira ne sai yake cewa ka ga ma Aisha Humaira ita ma ta yi posting ɗin bidiyon aikin da muka yi na Jihata. To bayan an yi wannan aikin an gama, to akwai wani sabon aiki da shi Dauda Kahutu Rarara ɗin zai yi na wani bidiyon waƙa mai suna Dogara Ya Dawo, wanda in za ku iya tunawa har challenge aka yi akan wannan bidiyon waƙa a shafukan TikTok. Mutane da dama dai a wannan lokacin, musamman 'yan TikTok, wasu sun samu kyautar mota, wasu kuma sun samu kyautar kuɗaɗe ta sanadiyar wannan challenge ɗin da aka yi na Dogara Ya Dawo. To a lokacin da za a je ɗaukar bidiyon waƙar Dogara Ya Dawo, sai shi Bashir Mai Shaddan ya ce, don Allah idan za a yi wannan aikin bidiyo, to a haɗa da Aisha Humaira a ciki. Ai kuwa haka aka yi, aka haɗa da Aisha Humaira a cikin wannan aiki na bidiyon waƙa na Dogara Ya Dawo. To wannan shine asalin abin da ya haɗa Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira, wanda ba su san juna a da ba sai ta sanadiyar shi Bashir Mai Shadda. To ai dama haka rayuwa take, ta sanadiyar wani wani abin yake faruwa. Allah dai ya haɗa mu da abokai da 'yan uwa da masoya na gari. Yanzu haka muna ƙasar Egypt, wato Misira. Ina 'yan kasuwa da kuma sababbin 'yan kasuwa da suke son su fara kasuwanci domin samun riba mai ɗorewa, musamman ɓangaren abaya, jallabiya da dai sauransu. Za ku yi min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirin ɗinku domin sarin kayayyaki akan farashi mai sauƙi. Farashin mu guda ɗaya ne, farashin sari, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu, musamman 'yan sari da suke siya su tallata kuma a shagunansu.